Rundunar Sojojin Najeriya, bayan wani sumame da ta kai a dajin Gundumi da ke jihar Sokoto a kwanakin da suka gabata, a ranar Lahadi ta miƙa wasu mutane 66 da aka ceto daga hannun 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane ga gwamnatin jihar Sokoto. Kwamandan Runduna ta 8 ta Garrison, Birgediya Janar Amos Tawasimi, yayin da yake miƙa waɗanda abin ya shafa ga gwamnatin jihar, ya ce an ceto mutanen ne 52 daga cikin waɗanda aka sace a ranar Juma'a, yayin da wasu 14 kuma aka ceto su a ranar Asabar. Hakan ya kasance wani ɓangare ne na ayyukanmu na tabbatar da cewa jihar ta kasance lafiya ga mutane don gudanar da ayyukansu na halal. Kwanaki 3 da suka wuce, mun kai hari dajin Gundumi domin ceto waɗannan adadin mutane da waɗannan masu garkuwa da mutane suka yi garkuwa da su tsawon watanni. Sannan ya yaba wa gwamnan jihar bisa goyon bayan da yake bai wa jami'an tsaro, tare da tabbatar da cewa jami'ansa za su ci gaba da yin abin da ake buƙata. Da yake jawabi yayin karɓar waɗanda harin ya rutsa da su, gwamnan jihar Sokoto, Ahmad Aliyu Sokoto, ya yaba wa rundunar sojojin Najeriya da sauran jami'an tsaro a jihar bisa ƙoƙarinsu da jajircewarsu wajen magance matsalar rashin tsaro a
Gwamnan ya ƙara da cewa wannan wani muhimmin ci gaba ne a yaƙin da muke yi da 'yan fashi da makami, garkuwa da mutane da kuma satar mutane a jihar, domin jami'an tsaronmu sun yi nasarar ceto mutane 66 da aka yi garkuwa da su daga ƙauyuka da al'ummomi daban-daban a Sokoto da sauran jihohi maƙwabta. A halin da ake ciki kuma, a ƙoƙarinsa na tallafawa waɗanda aka ceto, gwamnan ya bayar da gudunmawar buhunhunan shinkafa, gero da masara, baya ga Naira 100,000 ga kowannensu a yayin da yake ganawa da iyalansu domin su je a duba lafiyarsu. Shi ma da yake nasa jawabin, tsohon gwamnan jihar Sokoto wanda kuma shi ne shugaban jam'iyyar APC na jihar, Sanata Aliyu Wamakko, ya miƙa kayan tallafin ga waɗanda abin ya shafa, ya kuma yi alƙawarin tallafawa jami'an tsaro a ƙananan hukumomi takwas na gundumar Sokoto ta Gabas da motocin Toyota Hilux kowannensu don ƙara inganta harkokin tsaro a yankin. To, kada dai ku manta, idan wannan ne karonku na farko da kuka ziyarci wannan tasha ta jaridar Alƙibla TV, ku danna mana alamar ƙararrawa, wato subscribing, domin samun ingantattun labarai da zarar mun ɗora.